Shi yasa kullum nake cewa mutanen mu su ji tsoron Allah. Kamar yadda naga Professor Mansur Isa Yalwa ya ja hankali, kamar yadda naga Malam Dr. Muktar Yola ya ja hankali, mu daina yin amfani da guraren karatunmu muna cin mutuncin mutane. Mu yanzu kai Malam Usman ka sani mutane nawa ne suke min abubuwa fasa yadda gurin karatu ba, a matsayin tunda suna da mumbari, ni ba ina da mumbari, ina da majalisi, su ba su da majalisi, bari zo in mayar da gurin hutawa haushi. Kawai ina kallon abu ne in ya taso, ni ya shafa ko addini ya shafa. In ya shafa addini, to ina ba za ma ka sani ba, ba abin da ya dame ni da shi. Kuma duk ɗaliban da suke da alaƙa da ni, na hana kowa, na ce duk wanda ya zage ni, in ni personal ya zaga, to ku yi haƙuri ku rabu da shi. Amma in addini ya taɓa, to ku ba addinin kariya. Kuma wannan ita ce karanta Malam Bakar Gumfa. Duk wanda ya san malam, malam ya hana in an zage shi, shi a karan kansa wani ya tashi ya hudumi gurin kare malam. Abinda malam ya koya wa mutane cewa in an taɓa addini a karawa addinin kenan. So wani lokaci haka muke mai da gurin cewa ni na da mumbari, wani bai da mumbari, to bari zo in yi min abu ai zai gane kuran shi wallahi. Sannan wani lokaci abin da ya faru ma din da kai da wanan ba shi zaka faɗa ba. Wani yana ganin bai iya cimma buƙatar shi, dole sai ya ƙarya ga wani, ya faɗa ababen da ba daidai bane, ba daidai bane irin.